أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Annazul Hamid TV, ina karanta mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka gani a title, yau karatun namu cike yake da abin mamaki. Mun ɗauko karatu dangane da halaccin ganin mala'ika ga wanda ba annabi ba, wanda muke bin matsalan bidikka a cikin Alkur'ani da hadisi da sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan shine ma'aunin da ake auna wani abu a cikin addini na musulunci. So da haka hadisai bayan ayoyin Ƙur'ani, hadisai sun nuna mana wato halaccin ganin mala'ika ga wanda ba annabi ba. An yi haka a al'ummatan da suka gabata, an yi haka a wannan al'umma. Wannan hadisai sun nuna mana ganin mala'ika ba khasiyya ce ta annabta ba. In na ce khasiyya, ina nufin ba abu ne da aka keɓanci annabawa da shi ba, ban da shauran bayi. Bari ma dai, kamar yadda al'imamun Nawawi ya faɗa a cikin sharhin Sahih Muslim cewa annal adami na qad yarawna al mala'ikata, ɗan adam ma suna iya ganin mala'iku, a ƙarshen sharhin hadisin mai ziyarar ɗan uwansa ɗin nan na Allah. Je a gani ƙasa, Imamun Nawawi, al-Imamun Nawawi ya fitar da wannan a cikin mafhumin hadisin, wato darussan da za a koya a cikin hadisin. To me yasa muke ta wannan karatu na halaccin ganin mala'ika? Saboda a 'yan izala salafiyar zamani sun ta kafirta bayin Allah akan wannan ƙabiyan. Bayin Allah da Allah ya musu karama, wanda babi ne na karama, girmamawa da Allah kewa bayinsa, wanda kuma karaman nan tabbatacciya ce cikin Alƙur'ani da hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayi da Allah yake musu karama su fito su faɗa su zantar don gode wa ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu. Shikenan kawai saboda kwakwalwansu ba za ta ɗauka ba, su wahabiya yan izala kenan, kawai sai a ce ƙarya ne. An sha wato dambarwa akan wannan ƙadiyya, musamman da aka ce Mustapha al-Bakri ya ga mala'ika, mala'ika ya bashi salatul fatih. So da haka wannan ƙadiyan sai suka ta tada rigima cewa ai an zo da annabta, ai tashri'i ne, ai kaza, kamar wai ganin mala'ika din shine kawai annabta. Da wahayi akwai wahayi na tashri'i, akwai wanda ba na tashri'i ba. Za a zo a ce maka ai an faɗi falala, an ce tana da lada kaza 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 kaza. To wannan Ibnu Taymiyyah ta shi ma yana da nasa wurdan da yake faɗan falalarsu, wanda kuma babu a Qur'ani, babu a hadisi, kuma wurdansa ne. In ba da misali, ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, wanda ya ce a dinga yi kafa 41 ko 40, ina kokonto ko 40 ko 41, ɗayan biyu, ya ce a dinga yi tsakanin raka'atul fajri da sallah asuba kullum. Wanda ya dowamu yin wannan, zuciyarsa za ta rayu, ba za ta mutu ba. A ciki ya faɗi adadi, ya ba da lokaci, ya faɗi siga, sannan kuma ya ce a dawwama ana yi, kuma ga falala ya faɗa, lada kenan da za a samu in an yi. To ba wannan ne topic ɗinmu ba. Topic ɗinmu shine mun gangaro muna ta karatu a wancan halka da ta gabata, mun bayyana cewa ba ma mutanen kirki kaɗai ne suke ganin mala'ika su karɓi saƙo ba. Wato Allah yana tura mala'ika ta kanas zuwa gun wanda ba ma mutum kirki ba. Hadisin wanda suka bibiye mu, wanda kuma bai bibiye mu bai koma halkar da muka yi ta baya, ce mun ce ashe mutanen ba kaɗai mutanen kirki ne suke ganin mala'iku ba. Su je su ji wannan halkar da nassin hadisi. Allah ya manzala ta ce fa ba asa Ilai fa ba'atha Allahu ilaihim malakan aw kama qala alaihi salatu wasalam, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tura musu da mala'ika. To kan in ja ku da sauri ɗan uwa, ya kamata mu shiga topic kai tsaye. Yau abun mamaki sai gashi shehin wahabiya yana cewa sirikinsa, wato shi, wato wannan bawan Allah wani malami ne da ina ga ko sunan shi Dr. Jamil nake gani, ba mu da kes da shi, wato ba da shi muke rigiman ba, saboda shi ba mu taɓa jin wani abu na wato sukan bayin Allah da wato wasu rigingimu dai haka da yan izala suke tara, shi ba mu taɓa ji a bakinsa ba, da haka ba da shi muke yi ba, kawai dai za mu kafa hujja da shi ne. Wato yana tarihin shehin su Sheikh Zarban. Shi kuma Sheikh Zarban ɗin nan sanannen malami ne wajen wahabiyan Najeriya, kuma wani babba ne da ake ji da shi a izala, amma mutumin Saudiya ne, kamar yadda ya rasu kwanan nan ba daɗi wannan. Har ma ya taɓa zuwa sulhu tsakanin izala ta Kaduna kenan da izalan Jos. To sai ya rasu, da ya rasu shi wannan Dr. Jamil ya yi ɗalibta a gurin shi, wanda ina ga BBC sun taɓa hira da shi, shine wanda ya ce annabi ya gina mai gida. Saboda haka wanda ba kasafai zaka ja izala masu irin wannan usulubin ba, da haka shi muna girmama shi sosai, ba mu da wani rigima da shi, kawai dai mun ɗauko ne za mu ba da hujja da abin da ya faɗa ga su waɗannan 'yan izalan, 'yan wato masu hayaniya, masu rigima da faɗa da al'amura na ilimi da su muke. Sheikh Zarban ɗin nan da ya rasu, shi wannan ma ɗalibi na shi wanda ya ɗalibta a gunshi a Saudiya, saboda haka sai ya zo ya rubuta marsiya, waƙa kenan ta ambatan kyawawa na mamaci bayan ya rasu. Da haka da ya rubuta risa kenan, da ya rubuta sai ya zo yake karantar da ita a zauren karatunsa. To da ya zo sai ya zo ambatan malaman shi Sheikh Zarban ɗin. Saboda haka da ya zo sai yake faɗa cewa zai faɗi malami ƙwaya ɗaya saboda babu lokaci. Ya faɗi sunan malamin wanda ya ce ya shekara kusan 98 shi malamin a duniya, ƙwararren malami ne, ya iya tuƙi, ya iya harbi, ya iya hawa doki, ya iya kusan ya iya abubuwa da yawa, wanda wannan abubuwan da ya iya su wasu ma ya yi rubutun littafi a kansu. Ya ce shi wannan malami kusan shekara 30 bai taɓa bacci bai kalli alƙibla ba, kuma in dai zama ma ya kama shi zai zauna a guri, to in dai da yiwuwar a kalli alƙibla to alƙibla yake kallo. Shi dai Dr. Jamil ɗin ya ce in dai ana so a ga waliyi na Allah to a nuna wannan malamin waliyi ne wannan. Saboda haka sai ya faɗi wata karama, saboda shine mahallin shahid mu, zan sa mana mutum abin da ya ce shi wannan bawan Allah sirikin Sheikh Zarban, wato ana zaune da shi wataran kawai sai aka jana sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, ku zo ku zauna, ahlan wasala, ahlan wasala. Kawai sai aka ji sai ashhadu Allah ilaha illallah, shikenan. Sai shi malam Dr. Jamil kenan sai ya fassara wannan abin da ya faru din, sai ya fassara sai ya ce wa'annan da yake ce musu sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, sai ya ce mala'iku ne. Shi ya fassara ya ce mala'iku ne suka zo, ashe mala'iku ne. To a nan kaga sirikin Sheikh Zarban wato ya ga mala'iku kenan a nan duniya a sarari kenan, su ma sun yadda kenan. In kuwa ku sani ba kuwa habibawa na nan da ake targewa da ku, to su ma sun yadda Allah yana, to duk wanda suke gurin da yake zaune din su ba su gansu ba, shi kuma ya gani. Da ya gani gashi yana musu sannu da zuwa, su zauna, su zauna, su zauna, barkanku da zuwa, mala'iku ne. To ashe su ma sun yadda ana iya ganin mala'iku a nan duniya har a yi magana da su ta hanyar karama kamar yadda suka kawo. Kamar yadda yanzu za ku ji, zan kunna muku bidiyo ɗin ku ji daga bakin shi, sai mu zo mu yi ta'aliki a kai.
Ya yi karatu a wajen manyan malamai daban-daban, amma saboda yanayin lokaci zan ambaci malaminsa ɗaya, wanda wannan malamin shine ya fi tasiri a rayuwarsa, kuma sirikinsa ne, malamin shi ne, sannan ya zo ya aurar masa da ya. Shi ne Muhammad bin Ali al-Jammah al-Ghani.
Wani bawan Allah ne wanda shi ma rayuwarsa cike take da karatu. Ya kai shekara, ba zan ƙirga so nawa Sheikh Zarban yake ba da labarin malamin nan nasa kuma surukinsa. Duk wanda ya san shi za ka ji ko da yaushe yana ba da labarin surukin nan nashi, malamin shi, saboda tasirin shi a cikin rayuwarsa. To wannan malamin, idan kana neman an tambaye ka a wannan zamanin ka ba da misalin wani waliyi, to ka ambace shi. Ya kai shekara 98, amma yana 98 yana tuka mota. 98. Shekara 30 bai taɓa bacci ba tare da ya kalli alƙibla ba, kuma bai taɓa zama a wani wajen da zai iya kallon alƙibla bai kalla ba. Kusan komai ya iya: kiwo, girki, harbi, hawa doki, komai da za ka faɗa na rayuwa. Kai wasu da yawa daga cikin abubuwan ma yana da littattafai a kansu. Shine kuma wanda ana zaune da shi kawai sai aka je yana ahlan wa sahlan, ku zo ku zazzauna mana, barkan ku da zuwa. Kawai sai aka je ya ce ashhadu an la ilaha illallah, yana mala'iku barka da zuwa. To wannan shine babban malamin Sheikh Zarban kuma sarkin shi. Wani
To yan uwa, kamar yadda kuka ji, gashi abin da ya faɗa. To ta yiwu mu'taridi, wato mai inkari kenan, idan ya ji wannan karatu nawa sai ya ce, a to ai wannan ai dama haka ne, ai aya ta faɗa, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Dama mu ba masu musu ba ne, wallahi kar kaɗan ba mu musu Allah zai iya wa sirikin Sheikh Zarban wannan baiwan ba ma musu. Ko wannan aya ta yi ishara zuwa haka, innal ladzina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce ubangijinmu Allah ne, su mastaqamu, sannan suka daidaita, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna saukowa gare su lokacin rasuwa, cewa Allah ta khafu wala tahzanu, kar ku ji tsoro, kar ku damu, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku farin ciki da samun aljanna wadda ake muku alƙawarinta. Wannan ayar ta yi ishara zuwa haka. To mu ma idan bayan Allah namu sun ce sun ga mala'ika, ai mu muna kawo hadisai da suke nuna halaccin za su gani. Yanzu da aka ce Bakari ya ce ya Mustapha Bakari ya ga mala'ika ya karɓi salatul fati a gurin shi, sai muka ce eh, ai ba wani matsala, domin ga hadisin Za'iru a can ya ga mala'ika kuma ya karɓi saƙo na ilimi a gurin shi kuma daga Allah kai tsaye. Kaga kenan akwai hadisin da ya karfafi abin da Bakari ya ce an masa, akwai hadisi da ya nuna ana yi. Kuma wancan mutumin yadda Bakari ba annabi ba ne ba, shi ma wancan mutumin ba annabi ba ne ba. Sau da haka shi ma surikin Sheikh Zarban yanzu da aka ce mala'iku ne suka sauka yake musu sanda zuwa sanda zuwa, kuma mutanen da suke gurin suka halarci gurin suna bin shi yana sanda zuwa, suka ce shi kuma wannan malami Dr. Jamil ya fassara ya ce ashe mala'iku ne. To ya sun za su karfafi wannan maganar da wannan ayar ta innal ladina qalu rabbuna Allah, kamar yadda mu muka karfafi waccan magana ta Albakari da wancan hadisi na Azzairu akawu wanda yana nan cikin sahihu Muslim. Wannan hadisi ingantacce ne la gubara alai, kuma ga abin da malamai suka yi fassara akai ta karfafi abin da muka faɗa. To dan me abin da za mu ce, to dan me ku zai zamo halal gare ku, mu kuma haramun gare mu? Ai kaga an yi zalunci kenan. Ku naku suna gani, mu kuma namu in mun gani ba, in namu sun ce sun gani mu ba daidai ba ne, amma ku kuma naku in sun gani daidai ne. Wannan shine kabiyar, wannan shine mu ba wa musu da cewa Allah zai mishi a babi na karama, ba wani abu ba ne a gurin Allah. Amma ku kuma me yasa maimakon ku tsaya kan cewa ku ba ku yadda ba, yanzu kamar yadda mu muna da dama mu ce wannan abin da aka ce an wane ba mu yadda ba, Allah zai iya mai amma ba mu yadda ba. To ku ba kwa tsayawa iya nan, bayan kun ce ba ku yadda ba kuma sai kun zo kun nuna ma abin ƙarya ne ba haka ba ne ba, da molanka kuma babu hujja kwata-kwata. Yau dai gashi ta faru ta ƙare, yanzu gashi da bakinku da bakin wato Malaminku ya faɗa ya ce sirikin shehinsu shi ma ya ga mala'iku, ya gansu. Da haka shi kenan, ba wani matsala, abu ne dama ja'izi, Allah zai iya yi. Abinda ba mu yadda ba shine ku ce ku abu zai iya, za ku iya yi daidai ne, za ku iya samu daidai ne, amma kuma wasunku a musulmi ba za su iya samu ba. Mu inda rigimar take kenan, a dawo ana ƙaryatawa, a dawo ana kafirtawa, a dawo ana bid'antarwa akan masail wanda suke gasu warware a cikin Alkur'ani da hadisi. Saboda haka da Allah wannan kadiya ya kamata ta zo ƙarshe, tunda dai yau gashi abin da Laraba suke cewa kada juhaizatu qawli kulli khadibi. To yau dai ga Malam Dr. Jamil ya yanke duk wannan rigimar, ga babban shehin Wahabiyawa ya ga mala'iku sun sauka, yi musu magana, yana ce musu sannu da zuwa, sannu da zuwa. Shi kuma Malam Dr. Jamil ya fassara ya ce ai wa'annan mala'iku ne, saboda daga nan sai ya dinga ashhadu Allah ilaha illallah. Saboda haka maganan sai a ce ai a kawo hadisi da ta'ayini inda aka ce wani zai ga, wannan jahilci ne. Shi yanzu an ce a kawo hadisi wanda ya ayyana cewa sirikin Shek Zarban ya ga mala'ika, a ina zai gano shi? A ina zai gano shi? Illa iyaka ya ce ai dama aya ta faɗa mutanen kirkin sun zo mutuwa mala'iku suna zuwa gurin kuma suna ce musu kaza, shikenan. Kamar yadda mu kuka ce to me yasa Bakari ya ce ya ga mala'ika, sai mu ce ai saboda dama ga hadisi can ya nuna Allah yana turawa bayan Allah mala'ika da sako, kai ba ma bayan Allah mutanen kirki ba, hatta ma wanda ba mutanen kirki din ba, Allah ta'ala yana tura musu da sako, yana tura musu mala'ika don ya jarrabe su. Kamar yadda wanda ba su kalli halkan mu ta baya ba wadda ta wuce, wadda muka yi mata suna da ashe ba kaɗai mutanen kirki ne suke ganin mala'ika ba, su koma su ji hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tura mala'ika zuwa ga wanda suke ba mutanen kirki ba, wato ina nufin mai kora kenan da kuturu, wanda wannan duk a cikin su mutumin kirki ɗaya ne, shine makawo. Mala'ika nan fa ba asa ilaihim malakan, Allah ya tura musu mala'ika, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda aka kabiya ce sahala mai sauƙi yan uwa, ga ta dai kun ji ta yau, kad addu'a da qawli kulli khadibi. Muna da karatu ƙwaya biyu wanda ku ci gaba da mana subscribing, a ci gaba da share, a yi liking. Muna da dan ku karfafi wannan tasha tamu da wannan matsaloli da muke fito muku da su insha Allah tabaraka ta'ala. Akwai karatu ƙwaya biyu a gaba da za su zo. Karatu na gaba shine insha Allah za mu yi shi akan wato basukan da muke bin yan izala. Mutanen ne mu tura musu ƙalubale su shiru, su ja baki su yi gum. To ba mu manta ba, muna nan muna tarawa. Shi ma karatu ne zai zo, muna tunanin zai zama mai dogon zango. Za mu dinga ciro kalubalen muna da tuna, in sun manta mu tuna musu. Yan uwa masu bibiya su ci gaba da tura musu, suna tuna musu gafa kalubalen da muke ba su. Karatu na gaba. Sannan akwai karatu da za mu shi ma dai wannan a cikin halkar karatun mala'ika ne, shine abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa wanda yake cewa in mutum ya lazumce su zai ga mala'ika. Ƙarara mala'ika ma zai zo ya dinga gaishe ka, kana kwance mala'ika zai gaishe ka, kana hanya mala'ika zai dinga gaisa da kai. Manzo Allah ƙarara a hadisi sallallahu ya nuna ganin mala'ikan nan ba wani abu ba ne, ja'izi ne idan mutum ya bi hanyoyin da za a bi a sadu da hakan insha Allah tabaraka ta'ala. Muna godiya, Allah ya saka da alhairi. A ci gaba da mana subscribing, a ci gaba da liking, a ci gaba da share dan ƙarfafa tashar tamu. Yan uwa mun gode. Subhana rabbika wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa alihi kama la nihayata kama la kama li kama li. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'as salam.